Baban Haidar, mu dai jama'ar Yobe ta Arewa sai godiyar Allah da ya bamu Sanata Dr. Ahmad Lawan mai wakiltar mu da gaskiya.
Ashe dai kin gane, Umma Katiti, Sanata Lawan jarumin ɗan siyasa ne da ya taka muhimmiyar rawa na kawo ci gaba a Yobe ta Arewa. Dubi irin ɗaukin da ya kai don kyautata al'amura a cibiyar bayar da magani na gwamnatin tarayya da wanda ya bada a manyan makarantu, jami'ar gwamnatin tarayya a Gashuwa, kwalejin ilimi ta Gashuwa, gina hanyoyi da gyara titin Unguru ya nausa Baimari, hanyar Yusufari ta dangana da Gashuwa, haskaka garuruwa biyar da wutar lantarki, samar da jami'ar gwamnatin tarayya da cibiyar bayar da magani ta gwamnatin tarayya, tsayuwar dakar ganin lallai ba a gina dam ɗin Kafin Zaki ba domin kare jama'ar arewa maso gabashin Najeriya da tabbatar da cewa sun samu isasshen ruwan sha, gyaran makarantun firamare da cika su makil da kayan aiki da kwamfutoci da sauran ayyukan alheri birjik.
Cibiri nan nagi, lalle Sanata Dr. Ahmad Lawan ya cancanci jinjina, shi yasa jama'ar Yobe ta Arewa suka bashi dama ta farko a majalisar tarayya, suka sake bashi dama ta biyu, sannan suka bashi dama ya wakilce su a sanata, sannan suka ƙara masa wata damar, yanzu kuma za su ƙara masa wata damar karo na uku.
Tab ijan, a domin haka al'ummar Yobe ta Arewa, ku sake fitowa a ranar zaɓe, ku zaɓi Sanata Dr. Ahmad Lawan a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, ya ci gaba da zama sanatan mu domin ya ci gaba da kwararo mana ayyukan alheri birjik.
Wannan saƙo ne daga Ahmad Alhaji Madu Mai Kwano, shugaban ƙungiyar teloli na jihar Yobe.
Najeriya, ku fito mu bi APC ta gyara.